Ahlul fatarati, cewa suna cikin ahlul fatara iyayen manzon Allah. Kaga yanzu muke magana cewa duk dan fatara ba shi a ciki. An gane ko? To, bi qaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum gafiluna. Da Allah ya sako da manzon Allah Qur'ani bayan cikarsa shekara 40. A cikin Qur'anin da Allah ya sako manzon Allah, wanda dai mun san baban manzon Allah tun kafin annabi a haife shi Allah ya karɓe shi. Mahaifiyarsa ba annabi na dan shekara nawa? 6 ko 4 ma Allah ya karɓe ta. To shi kuma sai bayan shekara 40 aka annabtar da shi, sannan aka kuma da Qur'ani. A cikin Qur'anin Allah ya ce litunzira qauman, ya Rasulullahi an turo ma da Qur'ani dan kai wa mutane gargaɗi. Ma unzir aba, wanda ba a iyayensu gargaɗi ba, ma'ana su iyayensu ahlul fatara ne. Fahum gafiluna, suna marabkana gabarin wahayi, marabkana gabarin zamanin annabta. To ina wata magana akan su? An gane ko? Wa amma hadisu inna abiyu abaka, amma hadisin inna abiyu abaka ɗin nan wanda yake cikin Muslim, wanda aka rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya kare daga gare shi, fa huwa hadisu ahadin, hadisi ne na ahadi. Wato shi hadisi kala biyu ne jama'a, akwai hadisu ahadin, akwai hadisul mutawatir. Shi hadisul mutawatir shine hadisin da sahabbai da yawa suka rawaito, misali tun daga mutum 10 zuwa sama suka rawaito daga sabon annabi. To wannan ana cewa hadisi mutawatir ko? Mun buga misalansa a can baya ko? Kamar hadisin rafa yadaini, rafa wajen daga hannu a wajen sallah, an samu sahabbai sama da 70 sun rawaito shi. Kamar hadisin man kaza wa alaihi muta'ammidan, an samu sahabbai wajen mutum wato 100 sun rawaito shi. Kamar hadisin masawul huffaini, shi ma an sama wannan duka hadisai ne mutawatirai. An gane? Amma hadisin da ya zamanto ahadi, sahabi ɗaya ne ya rawaito, ko sahabi biyu ne ya rawaito, ko sahabi uku ne ya rawaito, to duk wa'annan ana ta hadisul ahadi. Kamar hadisin innamal a'malu binniyati. An gane? Kamar ma wannan hadisin da muke magana kansa, hadisin Anas dan Malik, shi kadai ya rawaito. An fahimta? To a nan wajen irin wayannan hadisan ba ƙaryata su ake ba, sai a ce hadisu ahadin ne. Shi ku hadisi ahadi ya zai yi yayi mu wato ko mutawatiri da ahadi in suka haɗu sai mutawatiri ya murƙushe ahadi, to ya kuma aya Qur'ani. An gane? To saboda haka shi wannan hadisin ahadin ne. Wa ma'a zalika, duk da haka, fa huwa zanniyu dilala wa zanniyu subuti. A dilalar sama zanni ne, zato ne. Domin da aka ce inna abiyu abaka, to ai a duba Qur'ani mana, abi abi a cikin Qur'ani da ta zo, mu ɗauko daga alamtar kai mai zuwa nasu, idan aka ce abi, tabbata da abi lahabin, yawa tabbata da abi lahabin. To kuma shi abu lahabin ɗin nan ba babban manzon Allah ba ne ba? Ai dan uwan mahaifinsa ne. Kuma ai kaga a nan wajen shi ake nufi ba wani ba. Yawwa, inna abi wa baka Abu Lahab da aka kira shi yaki, amma ba manzon Allah ba, ba a kira shi ba bare yaki, ko ba gane ba? Amma Abu Lahab ba ya tabbata an kira shi yaki, shi sa zuwa Qur'ani. Amma Qur'ani sam sam ba mu ji baban manzon Allah ba. A Qur'ani kwata kwata ba inda aka zance baban manzon Allah kaza, babu. Eh, a wannan wata magana ce daban. Shi kansa shi wato abihi Azar, ai kaga malamai sun yi manganu cewa ba babansa ba ne ba, dan uwan babansa ne shi Azar, dan shi sunansa Tarihu ko? Yau shi ko wannan ai kaga ko mu a Hausawa muna faɗa ba, babanka wani ko? An ce babanka wani, ai an san kanin baba ne ko wan baba, amma an ce babanka kawai aka laki, ai kaga uba ne zahiran kawai kai tsaye. To so zaka irin wannan ne. To Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya shiri masu kutsawa irin wayannan abubuwa. Sadaka zanniyu dilala ne wa zanniyu subut. Zanniyu subuti dama ahadi ne, zanniyu dilala ba baban manzon Allah ake nufi ba. Wa amma hatan ayatani, amma wayannan ayoyi da muka kawo yanzu, fahuma qat'iyyu subuti, su tabbatattu ne qat'i yanke. Domin ba mai inkarin Qur'ani ko ba mai cewa wannan ayar in ta inganta, babu. Ko wannan mutum ya ce hazihi ayatun sahihatun, kana faɗa haka kafirta. To ma'ana akwai wata da'ifa kenan ko? Kana faɗa haka to kafirci ya tabbata gare ka. Yawwa, ayar Qur'ani ba zancen ka ce ya ta tabbata, ai ta inganta, babu. Ta inganta ko ta raunana, to ta raunana ta kuma kafirta.
Wa qadiyu dilalati fi ahadihima, sannan kuma qadiyu dilala cikin ɗaya daga cikin su. Fala yaqwa zalika hadisu an yu'aridahuma, wancan hadisin ba zai iya mu'arada da su ba. Wa wala ka kasir min ayati ala hadha al, da akwai ayoyi da yawa bisa wannan tsarin. Fajazahu Allahu khairan, Allah ya saka wa Muhammad al-Amin Shinqiti da alkhairi. Wa amma bin nisbati li ummihi as-sayyida Amina, wannan mun gama da Sayyidi Abdullahi, Allah ya kare dagare shi. To kuma idan aka dawo ɓangaren Nana Amina, Allah ya kare dagare ta. Wai abin mamaki ni yanzu da Allah da Annabi tambaya, kwanakin baya can aka samu wani dan uwan mu yayi magana ta kuskure cewar shi a fahimtarsa, an gane ko, salatul fati ya fi salatul ibrahimi, an gane? Duk da cewa mun fahimtar ba haka ba ne ba gaskiya, an fahimta. To amma abin mamaki, wai da aka tashi za a yi masa raddi, wai kuma masu raddin nan wai suna da alaka da Izala, sai suke raddi su a gurinsu, dan me za a yi haka? Ai mu a gurinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, komai na Annabi ya fi na kowa. Na ce Allah sarki, wannan magana mu ce ba ta ku bai. Mu a gurinmu an iyayen manzon Allah sun fi iyayenmu, kuma ku zo ku faɗa haka, ko ba haka ba ne ba? Mu wannan shine aqidar mu. Yawwa, kuma ya kamata tunda kun ce komai na manzon Allah ya fi na kowa, kai yanzu banda baka da mutunci ka zauna da kai da babanka da babanka a cikin aljanna, Annabi kuma shi kadai. Haba algaba ta mala, kai wa kanka faɗa, Allah ka shirya. Saboda haka dangane da mahaifiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama, falam yarid fiha shay'un min as-sahih, ba wani abu da ya zo a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim na magana kan imanin ta ko wani abu, illa ma rawahu Muslim, sai abin da ya zo a cikin Sahih Muslim hadisi na 976, an Abi Hurairah qala zara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qabr ummihi, manzo sallallahu ya je ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fa baka wa abka man haulahu, Annabi yayi kuka, sannan kuma wayanda suke gefen manzon Allah su ma suka kuka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce ista'azantu rabbi fi an astaghfira laha, na nemi izinin Ubangiji na nema mata gafara, an gane? Falami uzalli, ba min izini ba. Wasta'azantuhu, amma na nemi Annabi, na nemi izinin Allah fi an azura qabraha, akan na ziyarci kabarinta, fa azina li, sai min izini. To wa hadal hadisu, wannan hadisi ana ji ko, hujjatul lana aidan, mu hujja ce gare mu har ila yau, fi najati har radiyallahu anha, a cikin tsiranta Allah ya dare ta. Li'anna buka'ahu sallallahu alaihi wasallam alaiha, domin wannan kukan da Annabi ya akan Nana Amina, Allah ya kare da gare ta, la yadullu ala shaqawatiha, baya nuni zuwa cewa ta bar wata hanya ne manzon Allah ya masa ya mata kuka. Me yasa? Li'annahu baka ala ibnihi Ibrahim al-mu'azzam. Ai yayi wa ɗansa kuwa Ibrahim al-mu'azzam ko? Yawwa, an ga manzo Allah hawa yana zuba, aka ce ya Rasulullahi hadda kai? Yace a'a, wannan ai rahama ce Allah yake fitowa daga idan mu'minai. An gane ko? Ba wani abu ba ne ba. Kamar yadda cikin sahihain Bukhari da Muslim, wa baka ala Sa'ad ibn Mu'az, manzo Allah ya kuka kan Sa'ad ibn Mu'az. Eh, wanda ya ce wato al'arshin Ubangiji ma sai da ya raurawa saboda rasul Sa'ad dan Mu'az, kamar yadda cikin Bukhari. Wa baka baina dai kabar Ummi Kulsum, manzo Allah yayi kuka a gaban kabarin Ummu Kulsum, kamar yadda Bukhari ya rawaito 2285. Faliza, to dan haka kana buka'uhu buka'u rahmatin laysa illa, kukan da manzo Allah ya kuka ne na rahama, ban da shi ba komai. Yawwa. To wa dalilu ala najatiha min alhadisi aidan, dalilin cewa ta tsira daga wannan hadisin da makaranta, anna Allah subhanahu, cewa Allah madaukakin sarki mana'ahu an yaquma ala qabr al-kuffari, ai hana manzo Allah kada zai tsaya a gaban kabarin kafirai ko kuma wa'azina lahu an yaquma ala qabriha, sai yau manzo Allah izini zai tsaya akan kabarinta. Fa alimna, sai muka gane anna hukumahum, cewa hukuncin su kafiran yugayiru hukumuha, ya saba da hukuncinta. Qala ta'ala, Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiquna. Allah ya bayan manzo Allah ya salla akan Abdullahi dan Ubay dan Salul ko, Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum. Bayan da Sayyidina Umar ya hana shi, ya riƙe a rigar sai ya ce ya Rasulullahi kakkai. Manzo Allah ya ce ƙyale shi, dan sa ya nema a yi masa bara'i. Aka ɗauko rigar manzon Allah ba ka sa masa. Ibn Arabi ce sai da aka buɗe shi ba Annabi shi shafe jikinsa baki ɗaya. Eh, amma kai wato shi sa fa ko wallahi jama'a mu kiyaye abin duk da zai shiga zuciyar mu tsakaninmu da Annabi. Yanzu ka duba wannan duk gatan duniya, Annabi ne masalla. Muna ji da yawan da zai zo a ce ana bin sa bashi, Annabi ce ba zan masalla ba, sallu ala sahibikum, har sai an biya bashin sannan Annabi zai sallah. An gane? Kuma kai ka san in Annabi masalla kadan takar ba kamar liman ungoku ba ne ba. An fahimta ko?
To amma ka duba saboda abin da ke ransa tsakaninsa da annabi. Amma da ya zo i annabin aka sa shi sallar, ya yi sallar a haka. Amma Allah bai ƙyale wannan abin ba. Saboda wallahi Allah baya ako a haƙƙin annabi. Ka wulaƙanta annabi Allah ya ƙyale ka? Baka isa ba wallahi. Saboda haka jama'a mu kiyaye kanmu. Duk abin da ka ga ana shi kai ko ba gane abin ba. Ka fuskanci cewa wannan cin mutunci ne. Kai baka gane abin a karatu to ƙyale abin kaka daina faɗarsa. Ko ma gefe kai wani abin da ba kakka yadda wallahi. Saboda za ka shiga ka je ka haɗa Allah da ba zai maka afuwa ba akan annabi. Yanzu abin mamaki. Ba ga azumi saura wata ɗaya za mu shiga azumi ba? Da azumin nan ne fa wannan mutumin ya saki wannan mummunan magana tasa baya neman taimakon annabi. Ko? Magana ta yi muni aka yi masa magana ya zo ya sa yara masa ƙara rashin mutunci a cikin maganar. Ko an manta ne jama'a? Amma da yi wannan abin kaga Allah ya ƙyale. Yanzu ba gashi ana ganin kamar ya ci bilis ba. Ana kawai ɗan kaɗan ɗan makura ni na san wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Ɗan abu kaɗan gashi an ce masa an je masa da 'yan sanda da sojoji da civil defense da waye cikin dare. Na ji labarin ma ashe wai mayafi aka bashi sa ya fita daga cikin gidan. Eh? To abin mamaki shine ya gudu. Da ka nemi taimakon annabi da ba gudu wallahi. Amma tunda baka nema to baka ga komai ba. Wallahi lazim. Baka ga komai ba. Shine abin da muka yi ta faɗa wannan lokacin mutum ya ce ya tuba idan ya duk zantukansa. Tunda idan kuskure ne sai Allah ya fi maka in ya tabbata kuskure ne tsakaninka da Allah. In kuma ba haka ba ne ba, mun sani abin da malamai suka faɗa a cikin addini game da wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah, ko da ya faɗe shi yana mai kuskure ne, a zartar da hukuncin domin mutane su guji wannan al'amarin. Allah ka kiyaye mu, Allah ka shirya, Allah ka tsari bakin mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wa dalilu ala najati min alhadith aidan anna Allah subhanahu wa ta'ala, to shine ko Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum, ya rasulullahi kaka sake sallah akan ɗaya daga cikin su abadan har abada, wala taqum ala qabri, kaka tsaya kan kabarin su. Me yasa? Illar dalilin da Allah ya sa ce kaka haka ya rasulullahi sai ce innahum kafaru billahi. Shine illar, shine dalilin. Saboda sun kafircewa Allah wa rasuli, sun kafircewa manzon Allah, wa matu wa hum fasiqun, sun suna fasikai. To falan ma qama ala qabri, yayin da annabi ya tsaya akan kabarinta, alimna anna ummuhu, sai mu gane cewa ashe mahaifiyar manzon Allah laysat bi kafira wala fasika radiyallahu anha. An gane ko? Saboda gashi Allah ne faɗa Qur'ani ba hadisi ba ne. Bare ka ce a'a ai wa ifi ne, a'a kana faɗa ka fuka kafarta. In ji Allah ne wannan. To uzakirul kha'idina fi misli hadha, ina tunasantar da masu kutsawa cikin irin wannan magana an ya kufu su kame bakin su. Sha'anin manzo Allah mai girma ne. Lima rawal Hakim, saboda abin da Hakim ya rawaito a cikin Musnad daga Zubair dan Awwam, hadisi marfu'i zuwa manzon Allah. Annabi yana cewa ya atikum Ikrimatu bin Abi Jahl mu'mina muhajiran. Annabi ce muku, ya ce Ikrima zai zo muku. Kowa san Ikrima dan Abu Jahil ne. Abu Jahil ko shine makiyi Fir'aunan zamanin annabi. Amma annabi ya ce Ikrima zai zo muku yana mumini yana mai hijira. Fala tasubbu abahu. Annabi ya ce kar ku zagi babansa. Anan wajen ba fa a shari'a ba. Kar ku faɗi mummunan magana ga babansa. Kada wata ana magana ce to ai dama babanka yayi abu kaza, yayi kaza, yayi kaza da sauransu. Ka san imanin sabon annabi ba jama'a. Imaninsa wallahi wato ko duwatsu sai haka. Dutse ne in ka ka ajiye shi ka ce kakka matsa a gurin ba zai matsa ba sai gobe. In ba kai ka tura shi ba ba zai motsu ba. Ina gurin. To wallahi sabon manzo Allah ya wuce wannan. Sahabban manzo Allah lamarin su ya wuce wannan abin da kuke gani. Saboda yanzu ka duba wato Khalid ibn Walid. Yanzu Walid dan Mugira. Ayoyi nawa Allah ya sauka a Qur'aninsa? Ayoyi nawa ya sauka a Qur'aninsa ana zarni wa man khalaqtu walida wahida ko waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Ka duba dai abubuwan da Allah ya dinga faɗa cikin Qur'ani akan sa. Utullin ba da zalika. To amma fa jama'a ku duba fa. Bayan Khalid dan Walid ya shiga musulunci, ya san da babansa ake, amma nan bai hana shi zo yana karanta yana sallah ba. Ya san da babansa ake, sai kuma wannan bai ƙara musu domin sai ƙarin imani a cikin zukatansu. Saboda sabon manzo Allah ba irin kowa ba ne.
Kai in kai na ga to wannan ayoyin bari mu dinga tsallake su. Ko ba haka ba ne? A to an taba mu. To amma ina a wannan lokacin da zai ga babansa, wallahi fille man kai zai. Ba an rawaito ba, ba mun karanta wanda ibn lawan wannan suka yi ba a cikin sahabban. Saboda su kawai wai za a salama fata fa abuhu minhum anhum wa kalbun sawa'u. In dai mutum ya musulunta, to babansa da shi da kare duk ɗaya ne. In ba za ka ba annabi ba, to shikenan ka je karata. To haka sahabbai suke. To za ka ba mai iya shi za ka Shehu Tijjani, Allah ya kare da gare shi, duk falar da dinke faɗa akan Salatul Fati da irin abin da aka yi masa na madadi, me yake cewa? Ice sahabban manzon Allah wannan sun samu wani kasabu sabaki wanda ba wanda zai iya zuwa wannan gurin, domin sun taimaki annabi lokacin da ba kowa sai su, kuma ba wanda zai zo bayan sun tafi ya zo ya ce shi ma ya taimaka annabi. Da me zaka taimaka annabi? Saboda haka girman sahabbai ya wuce yadda duk kake zato. Allah ya ba mu albarkacin su. To saboda haka annabi ya ce fala tasbu abahu fa inna sabbal mayyiti, domin zagin matacce yu'zil hayya, yana cutar da rayayye, wala ya bulugu mayyita ba kuma zai je wajen mataccen ba. To wa qis ala zalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to ka kiyasta annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan magana. Wa qala Allah ta'ala mu'dhi rasulahu, kuma Allah ya la'anci wanda ya cutar da annabi Muhammad bi qawli innal ladhina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum adhaban muhina. Bar ku ji wani abu jama'a, kai har masu aƙidar ma iyayen manzon Allah ba sa cikin tsira, su ji wallahi da kyau, ko su da dogaran su cewa ai hadisi suka riƙe, wallahi suka ci gaba da wato yalukun hadhihi kalimati ala abu rasulullahi, wallahi Allah ba zai yafe musu ba. Saboda me? Saboda Ibn Arabi al-Maliki, ɗaya daga cikin manyan malamanmu na Malikiya, malamin Alƙali Iyad, shi kansa akwai burbushin wannan magana tare da shi. Amma da aka mata tambaya aka ce yaya mutumin da yake faɗar iyayen manzon Allah, sai ce wallahi kowa ya faɗi wannan maganar la'anan ne, saboda innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah. Haka ka wannan ayas abu na farko ne fara faɗa kenan, tare da cewa matafiyarsa ce, an gane ko? To amma shi wato maganar a maimaita a ci gaba da mai yinta la'ananne ne. To bare kuma mu dama ba mu amince ba, walau ku ba ibn ko ibn waye, ba mu amince ba akan yayin manzon Allah. Mu a gurin mu tsarkaka ne, ba wata magana kai, kamar yadda Qur'ani izo, kuma ba wai wani abu ba ne ba, dalilai ne tabbatattu wanda na gaban Ibn Arabi sun tabbatar da su, ga suna cikin Qur'ani, an gane ko? Allah zai yaraka yana taqum wa taqallubaka fis sajidina, inji Allah. To su waye sajidina? Iyayen manzon Allah. Tun daga Abdullahi bin Abbas ya faɗa cewa min sajidin ila sajidin hatta akhratuka nabiyyan, an gane ko? Bayan nan ga faɗin Annabi Ibrahim, wa junubuni wa bani anna Abdul salam, ka tsare ni da ƴaƴana kan bauta kuma ka. To ina iyayen manzon Allah? Jikokin Annabi Ibrahim ne. Shi kuma Qur'ani gashi Allah ya gaya mana an tsarkake su, ba wannan baki da, an gane ko? Illitun zara qauman ma unzira abahum bai isa ba. Sadaka ba wata magana. Allah ka sa mu dace masu irin wannan. Amma dai a gane lallai mutum ya kiyaye harshensa wajen kutsawa kan iyayen manzon Allah. Wallahi Allah mutum ba zai cika da imani ba, mutum ba zai cika da imani ba. Allah ka kiyaye mu. Kuma yadda za ka gane munin zancen, ba kwanakin baya can mun yi wa Dr. Jalo Jalingo raddi akan wannan maganan ba, mai da wasu ya ma ya rubuta littafi akan wannan, yana ta faɗa, ya ce yana jin daɗin faɗa. Ai kaga aqida ce tasu, amma sai da malaman izala suka haɗa kansa, saboda abin yayi muni. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu. Allah ya samu dace. Masha Allah. Amin. Na'am.
Yaron ya yi daga shekara 15
Na'am.
Sai ga azumi ya zo, za a azumi zai je ko kuma ba zai azumi?
A'a, in ya kai shekara 15 ya balaga. Ai ɗazu da muka buga misalai, ai mun ka kawo in ba ta sha'ar ko? Cewa in ba ta sha'ar ɗin nan yakan zo kafin 15 ma. In ya zama to mai kauri sai zaka balaga ta tabbata. Kai barka ji. Ita wannan magana 18 ɗin nan magana ce ta Abdurrahman ɗan Qasim a cikin mazhabin Malikiya. An gane ko? Shi ko Imam Shafi ya ce shekara 15 ne. Sai tsakanin Shafi'awa da Malikawa zance mashhuri 18, su kuma zancen su 15. Amma Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce shekara 15 shine tabbatacce. Domin me? Domin abin da ya faru tsakanin Abdullahi bin Umar da shi wani abokinsa a lokacin da za a yaƙin Uhud. Ya zo ce ya Rasulullahi gari zani. Sai ce to ai ana tantance shekaru, wani ai yayi kankantawa. Sai ce ya Rasulullahi a haɗa ni kokawa da wanda za mu yi da shi, wanda ya kada wani sai a je da shi.
To aka yin shi kuma din aka samu abin da ake buƙata a wannan lokacin. To a nan wajen manzala ya zartar da ije yaƙin yana shekara 15. Shi sa Ibn Arabi al-Maliki ya ce to shekara 15 shine daidai balaga. Yace ƙarin shekara 3 nan ba shi da ma anzalallahu bi min sultani. In ji Ibn Arabi al-Maliki. To da ba wata magana shekara 15 mutum ya balaga. Yau wannan ana magana duk bai ga wayannan abubuwan ba. An gane ko? Bai ga mafarki ba, bai ga in ba ta shar ba, bai ga wane ne ba. To sai aka shekara 18, to wannan magana ta ƙare, shine ƙarshen zance a cikin balaga. Amma 15 balaga ce. Allah ya samu dace. Masha Allah. Salatu.